Magana kan zakan fidda kai, duk da wancan sati ɗan yi bayani kaɗan. Zakan fidda kai a ƙarshen watan Ramadana wato wajibi ne akan kowane musulmi wanda yake da iko, yake da halin fitar da zakka na fidda kai. Ana son kowa yi ƙoƙari kare makansa rowa, ya yi zakkan fidda kai. Akwai alkhairi mai yawa da za ka samu a cikin yin zakkan fidda kai. Ka yi ƙoƙari ka fitar wa kanka da iyalan da ke ƙarƙashinka. Abdullahi dan Umar, Allah ya da su, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakan fidda kai akan musulmai, kamar da Imam Bukhari da Muslim suka fito da shi. Zakan fidda kai wajibi ne akan duk wani musulmi. A wani hadisi yana cewa kowane musulmi zai fitar da sa'i guda, wato kwano guda kenan. Sa'i guda ana ga shine wannan ko? Alhamdulillah, wannan shine sa'i kamar da shine sa'i kamar da kowa yake gani. Idan ƙananan mudunnabi ne guda huɗu shine ke cika wannan sa'i, ma'anan kwano kenan, kwano guda. To kowane mutum kwano ɗaya za a ɗauka kamar haka a madadinsa, gwargwadon adadin iyalan da ke ƙarƙashinka, to gwargwadon adadin abin da za ka fitar kenan na duk irin abincin da ake ci. A wajen fitar da kafi da kai ba babba ba ƙarami, da jariri da kai mai gida, duk abin da za ku bayar daidai wa daidai ne. Wannan kwanon da kuka gani dai shine kowa zai ba da guda ɗaya, mace ce ko namiji, babba ko ƙarami, gwargwadon adadin mutanen da ke cin abinci a ƙarƙashinka da aka lissafa ka bayar. Ɗan uwa masu girma, da kamfin da kai ana fitar da ita ne kafin a tafi sallar idi, wato ranar sallah da safiya kafin a tafi idi. Ba za ka tafi idi ba sai ka fitar da zakan da kai naka. Alhamdulillahi, ana iya fara fitarwa tun idan sallah ta rage kwana biyu, kamar yau kenan. Daga yau za ka iya fitarwa, gobe muna 29 ka fitar, jibi ranar sallah da safe shine ƙarshen lokacin. Saboda haka a yi ƙoƙari a ga an fitar daga yau zuwa gobe, kwana ɗaya ko kwana biyu kafin sallah. Ranar 28 da ranar 29 su ne kwana biyu ɗin da ake magana kafin sallah. Ranar sallah da safe duk wanda bai fitar ba sai ya samu ya fitar kafin ya tafi idi. Abdullahi dan Al-Abbas, Allah ya da su, ya ruwaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya fitar kafin ya tafi sallar idi, to za a karɓa masa a matsayin zakkan fidda kai. Wanda kuma bai fitar ba sai da aka dawo daga idi, shi kuma za a karɓa mishi a matsayin sadaka daidai da sauran sadakoki da yake yi. Saboda haka a yi ƙoƙari ya zama zakkan fidda kai ba ya zama sadaka daga cikin sadakoki ba. Menene bambancin su? Idan sadakarka ta samu shiga A zakan fidda kai, to za a amfani da wannan sadaka taka, Allah zai kankare maka kurakurai da kai na azuminka. Duk wata ƙura da wata ‘yar dauɗa da ke kan azuminka, to zakan fidda kai shine sabulun da zai wanke shi. To kaga kenan akwai buƙatan ka yi ƙoƙarin sadaka ka ta zama zakkan fidda kai, ba sauran sadaka daga sauran sadakoki ba. Zakan fidda kai shine kaɗai sabulun da zai wanke maka dauɗa da ya tattaɓa maka azuminka. Amma idan ka rasa zakan fidda kai, ka bar shi ya koma cikin sadaka ta yau da gobe, to wannan sabulun ba zai wanke maka dauɗan azuminka ba. A ranar sallah da za a ɗauki azuminka, za a tafi da shi da dauɗa da ƙura da maiƙo. Jama'a, mun gane ko? Idan ka ba da zakan fidda kai, sai a wanke maka azuminka sumul, fes-fes, ya tashi tafi wajen Allah, a kai shi wajen Allah bayi da daura, bayi da ƙura, bayi da maiƙo. Allah ya ba mu ikon fitarwa. Amfanin zakan fidda kai na biyu shine sadaka ce ga waɗanda ba su da abinci. Ba a son musulmi a ranar sallah yana girki, waɗansu kuma talakawa ba su da abin da za su dafa. Ku duba hangen nesa irin na addinin Musulunci, domin musulmi gaba ɗaya ana son su zama cikin farin ciki. Jama'a, addininmu na Musulunci haka yake. An kana da shi, ka san ma ɗan uwanka. Haka ake yi, jama'a. Allah ba mu ikon fahimtar wannan addini namu na Musulunci. Babu abin da ya fi shi daɗi, babu abin da ya fi shi tsari. Saboda haka zakan da kai yana da amfani guda biyu kamar yadda muka ji. Ana samun gurin tarawa a masallatai kamar yadda ke sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a ware wani suto ko wani aji na makaranta a harabar masallaci, kowa ya kawo nasa a tara a gurin. Su mutanen masallaci sun san jama'a da suke tare da su waɗanda ya kamata a ɗiba a basu. Idan kuma kana da wani maƙocinka ko ka san wani mabukaci, kana iya ɗauka ka bashi, ba sai ka kawo masallaci ɗin ba. Abin da yake da muhimmanci dai ka bayar, ko in baka san wanda za ka bawa, to ka kai masallaci. Su sun fahimci mutane, sun san waɗanda suke masu buƙata, tun da galibi ana tare kuma ana tattaunawa. Don haka a yi ƙoƙarin a ga an bayar kafin wato tafiya ɗin. ‘Yan uwa masu girma, wannan zakka na fidda kai kun ji amfaninsa. Kuma shi musulmi duk abin da zai yi da sunan Allah yana yin mai kyau ne. Malamai suka ce ka ba da tsaka-tsakin irin abincin da kake ci. Na san dai kana cin shinkafa, kana cin masara, kana cin dawa, anya kuwa kana cin gero, anya ba 'yan Abuja ba amma. To wanne ne abincin da kake dafawa na wataran wataran? Wanne ne abincin ƙa'ida na kullum? Wani abinci ne idan ta kasa sannan sai a nemo abincin a ci? To shi ne aka ce ka auna a wannan tsakanin. Kuma idan ka ƙara fifitawa, Allah zai fifita maka. Kana cin shinkafa, kana cin masara, kana cin dawa. Shinkafa wataran wataran, Masara ita ce ta ƙa'ida. Dawa idan kuɗin cefe ne bai haɗu ba za a yi dawa. To idan kana son ka samu fifiko, ka samu ɗaukaka, wanne kamata ka bayar? Ka sai min shinkafa. Idan ta gagara, ka ba da mai masara, ka tsaya iya nan. Jama'a, akwai mutumin da zai je shagon da ake sai da garin kwaki, zai shekara bai ci garin kwaki ba, amma tun da an ce sadaka ce, to sai je a saida masa garin kwaki da ya daɗe a cikin suto, a saida masa da araha. Allah sarki! Jama'a, har yanzu ba mu san matsayin sadaka ba. Sadaka ba kanka kake wa ba, kanka kake yi wa. Idan ka ba da sadaka mai kyau, to Allah fa zai baka mai kyau, gwargwadon irin abin da ka bayar, gwargwadon yadda za a ansa maka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kyautata zukatanmu, wato mu yi duk abin da aka sai da sunan Allah ne, ko kundin masallaci ne ake zagayawa aka ce fi sabilillah, za ka zaro kuɗi aljunka, to akwai bukatan ka duba wanda yake da haske, saboda wa za ka bawa? Za ka bayar domin Allah, Allah ya ga cewa wato ka mutunta sunan shi, ba sai ka ɗauko ya mutsatse dunkulalle wanda ya fara yagewa kuma an ce maka fi sabilillah. Ai kai ma ka san ba kyauta ba ko? Kai ma ka san ba kyauta ba. To ana son ka ga darajar wannan kalma ta Allahu, ka ga darajar Allahu. Duk abin da aka danganta da sunan Allah, to ka nuna ma Allah subhanahu wa ta'ala ka san darajar shi. Mu yi ƙoƙari mu saba da wannan. Duk wani abu da aka maka laifi aka ce maka dan Allah, to ka yi ƙoƙari Allah ɗin ya san ka san shi, ya san cewa za ka iya bari domin sa ɗin. To ka yi ƙoƙarin ka saba da wannan, zai ɗaukaka maka imaninka. Allah Maɗaukaki ya taimake mu. ‘Yan uwa masu girma, abu na biyu to shine.